Soyayya ruwan zuma ce, ƙiyayya ruwan guba ce. Ya jalla wahidin, ya Allah kawo da mai biyana. Jalla wahidin, ya Allahu kawo da mai biyana. Tamburan masoya nake a
To, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, masu kallon mu. Yau maudu'in namu a cikin wannan shirin shine yadda za a daidaita zuciyar da ta samu tangarɗar so. To, na san dai masu kallon mu za su dinga tunani, menene wannan? To, yadda za a daidaita zuciya da ta samu karayar zuciya, watan wanda Turawa suke kira heartbreak. Kuma babban baƙuwar tamu ita ce Maryam Bukar, wadda aka fi sani da Alhan Islam. Kuma ko ban faɗa muku ba, na san da yawan mun san ta, ta shahara, shahararriya ce sosai akan rubutun zube, watan poems, kuma ta shahara sosai akan rubuce-rubuce har da ma akan abin da ya shafi soyayya. Barkan ki da zuwa wannan shirin namu.
Barka dai, na gode ƙwarai da gaske da kika gayyato ni zuwa wannan gagarumin shiri.
Da fatan dai hanya bai baki wahala ba.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To, masha Allahu. A Hausawa na kiran shi irin tangarɗar soyayya ko kuma karayar zuciya, Turawa na kiran shi heartbreak. To, ko za ki ƙara mana bayani akan wannan heartbreak ɗin?
To, kin san wato shi heartbreak dai kowa da yanda zai iya cewa ga ma'anar shi ko ga yanda yake ji. So kaman amma on a basic level zan iya cewa wato ita tangarɗar zuciya ta fannin soyayya yakan faru ne ko akan mace ko akan namiji. Zai iya yiwuwa macen ta bar namijin ne ko ta yaudare shi ko kuma ta mashi alkawarin cewa a'a, shi za ta aura, sai kuma ta zo misali ta zo ta ce gashi gashi bata aure shi ba. To mutum zai iya samun tangarɗan zuciya ta wannan ɓangare. Namiji ma, mace ma haka za ta iya samu idan Karayar zuciya idan namiji ma ya mata haka.
Karayar zuciya.
Amma yakan danganta da kaman situation ɗin daban-daban. Shine zaki iya ganin kowanne dai da situation ɗin shi akan karayar zuciya gaskiya.
To, kin faɗi wani kalma cewa yaudara. To, dama yawanci an san cewa karayar zuciya ta wannan heartbreak kenan yana nan irin yana tafiya daidai da yaudara, amma kuma wasu na ɗauka kamar bambanci. Shin akwai bambanci tsakanin yaudara da ita karayar zuciyar, ko ya abin yake?
Eh to, ni a yanayin tunanina akwai ɗan bambanci ɗin. Amma bambancin ba wai da yawa bane ba. Wani zai iya zuwa ya ce miki ina so na aure ki. Amma kuma daga baya sai ya zo ya ce miki a'a, an sa ni dole ne auren dangi.
Kamar yadda ke faruwa dai yanzu kenan.
Kamar yadda yake faruwa. Amma misali inda gaske ya faɗa hakan ne, to zai iya misali kuma ba wai ya san ciwon za a mishi haka ba. Wasu zaki ga har iyaye na cewa zan tsine maka in baka auri wanda na zaɓan maka ba. To shi wasu mazan zaki gani kuma suna gudun zuciyan iyayensu, sai su ce to ki haƙuri, bari in yi auren ki ba so daga abin da yake faruwa. To wannan zaki iya cewa da ita macen za ta samu karayar zuciya, amma ba wai an yaudare ta ba. So da ya gaya mata gaskiyan al'amarin da ke faruwa. Akwai kuma wa'inda sun san tun ainihi ba auren ki za su yi ba. Sai su ci gaba da janki, su ta janki, su ta janki, ke kuma duk wanda yake zuwa kina kora saboda ke ga wanda zai aure ki da ya gaya miki zai aure ki.
Haka kin sa a zuciya zai aure ki.
Kin sa a zuciya. Sai kuma kawai daga baya sai dai kawai ki ji watakila ma yau ya zo gidanku, gobe sai ki ji gashi nan postan auren shi ya fito. So akwai wasu haka. Wannan kuma yana faruwa sosai, ko da ƙawata ya faru da ita kusan wata 2 da ya wuce.
Kuma hakan na faruwa sosai.
So da haka ana samun kuma irin wa'annan, shi wannan yaudara ce, babu maganan wani gaskiya kaga ya yaudara ce ta jawo karayar zuciya.
To, irin kin faɗa mana kamanceceniyansu kuma da bambancinsu, haka ne kam. To, yanzu bari mu je a cikin auratayya, aure. Shin karayar zuciya na faruwa a gidan aure ko baya faruwa? Abin da yasa na miki wannan tambayan, zaki ga yawanci mata sun yi aure tukuna sai su ga abin da mijin nasu ya gaya musu a waje ba abin da yake faruwa bane a cikin gida.
Wannan yaudara zan kira shi.
Amma kuma zuciyarsa ba zai karye ba. Ko bai isa ya karye ba saboda tunda ya zama mijinsu.
Zai wasu zai iya Zai karye bara. Zai karye, amma kuma ni kada dai mutane dai su tsane ni, amma ni yawanci abin da nake faɗa shine abin yakan faru kashi biyu ne. Kaman ba wai based on nawa experience ɗin ba, amma mutane kaman ƙawaye na da 'yan uwa da abokan arziki da naga irin kalan haka ya faru da su. Wasu matan saboda ba wai an ce karka so abin duniya ba, but akwai yanda wasu matan suke Daga kansu zuwa inda Allah bai kai su ba, zan ce. Kusan kaman they are ashamed of who they are, sai su zo suna ƙoƙarin, ban san yadda
Tun a yanar gizo ina zaki ga mace ba ta kai wani mataki ba, ta zo tana nuna ta kai.
Haka. To kuma wani misali yana son ki, ba wai ina ba da excuse ma wa'inda suke hakan ba. Akwai yanda zaki ga wasu matan suke ɗaukan kansu, sai ki ga maza a lambarin su kuma dole sai sun
Suna son wannan matan.
Sai su zo a ta shirya miki ƙarya, a ta shirya miki ƙarya, amma kuma in dai zaki zauna ki nutsu, ki kuma yi la'akari da abubuwan da wani namijin zai gaya miki, dole zaki gane ƙarya ne. Sai dai in ke ɗin kawai dai kin zauna kin kwantar da hankalinki a ta bin ƙaryan. Amma dole akwai mutanen gefen ki da in kina gaya musu ma za su san ƙarya ne ana baki shawara, amma kuma kin san yadda soyayya take. So in kika shiga kuma sai ki zo ki ga ba haka ba ne ba. So zai yi ciwon ana gaya miki amma baki ji. So za ki ga in ka zo ka shiga, daman can ainihin sa yaudara ne. Sai ki ga gaba ɗaya abin da ya ce miki akwai da babu. Sannan kuma ba wai ina ba da excuse ma mazan ba ne ba, saboda Allah sai ya kama ka.
Haka ne.
Babu inda aka ce ka zo a nan barin ka mace ƙarya ko da ta nuna maka ita kuɗin take so. In kuɗin take so, ni to me fa that doesn't make her a gold digger. Baka san situation ɗinta ba. Maybe kuma yanayin upbringing ɗinta da komi ta saba da luxury, sai ka zo ka ɗauke ta ka je ka sa ta a inda ka gane halinka bai kai ba. Ba a ce kai wannan ba a matsayin a musulunci ba. In ta gani tana son ka, in ita 'yar gidan mai kuɗi ne, ta ga tana son ka a talaucin ka, ta aure ka. Falillahi alhamdu. Amma in har kawai tana son still ta remaining a level ɗinta, babu magana a'a tana ji da kai ko wani babu. So amma za ki ga cewa mutane suna yaudara ta wannan ɓangaren. So idan har aka aure ki hakan ya faru, za ki iya barin auren. Ni fa, to be honest, maganar su divorce ɗin nan ko, in dai har abu yayi da yaudara, maganar zama bai tashi ba. Ban san mutane su tsane ne, amma ni wannan ita ce nawa.
Da ta zauna tana fama da ciwon zuciya, karayar zuciya, gara ta fita kawai.
Gwanda ta fita. Akwai, in dai kina da aure, akwai kala-kalan karayan zuciya. Akwai wannan na yaudara, akwai kuma wa'inda sai bayan kin aure su sannan sai a zo a fara miki abin da ake cewa emotional torture.
Wani kenan wannan kan?
Yanda zan yi bayanin shi da Hausa ne akwai matsala. Wa'inda su ba bugun ki suke yi a zahiri ba. Wani yanayin kalaman da zai zo yana gaya miki, ko abu ya ɓata mishi rai, ki ga ana wani zagi, ana waye waye, duk wannan yakan iya karyawa mace zuciya, saboda ita mace 'yan lallaɓa ce. Bai kamata a ce ka rinka zama kana nuna mata ƙarfi ba. In kana neman ka je kai dambe ko kai zage-zage, ka je kai da abokananka. Bai kamata ka zo kana yi mata ba, because ita mace ya kamata a lallaɓe ta ce. A lallaɓe ta. So karayar zuciya yana faruwa ta ɓangare daban-daban a auratayya. Akwai na yaudaran, sannan kuma akwai na cin zarafi, ba lalle a buge ki ba, sannan kuma akwai na bugu. So yana faruwa saboda mutum ba haka ya nuna miki a waje ba, ke kuma kina shiga gida ga abin da kika fuskanta. To shine.
To kin dan fara faɗa mana cewa akwai alamu da mace ke ganewa in namiji ya zo mata da alamar kamar zai iya karya mata zuciya nan gaba. Ko za ki iya faɗa mana wa'annan?
Eh, kamar maganar na yaudaran ne nake magana. Akwai dai wani irin lafazi da mutum zai zo yana miki, gaskiya dole in dai har kina saka hankali za ki gane. Amma baki gane ba, ni a shawaran da zan ba da ko, kar ki bar soyayyen ya rufe miki ido da zai hana ki yin bincike akan wanda zaki aura. So da akasari mu abin da ke faruwa kenan. Har in wani ma ya ce bari zan taya ki bincike ko wani abu, sai ki fara a ki kaza kaza kaza.
Eh, ba ki ma so a san wannan laifin shi.
Kuma a ya kamata a yi bincike, saboda wallahi zamanin nan ya wuce abin da muke tunani. So ya kamata a yi bincike a san wani irin mutum ne ma ya zo yake neman ya aura yarka ko yarki, saboda kowa most mutane yanzu suna ƙoƙarin ɓoye ainihin su don su yi amfani da wannan su yaudara. To gaskiya sai a hankali.
To bari mu je hutun rabin lokaci.
To shi kenan.